Su Ganduje su ne Abuja, su ne Abuja, duk filayensu ne a Abuja. Wa ya san shi a lokacin? Kano yanzu mu mun ci gaba, duk abin da muke nema an riga an mana shi, ba ma buƙatar gada. Yanzu mu abin da muke buƙata kawai a je a raya ɓangaren da su kansu ba su da wannan gadar, karkara, wa'anda daga nan ƙuri'an ma take fitowa. Mu musamman mu APC a ɓangaren karkara ɗin nan, wallahi nan muka ɗan samu ƙuri'u. Duk dai a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano ɗin an yi kare jini biri jini. To amma a ƙwaryar wannan ɓangaren ya yake suna Kano ta Arewa, Kano ta Kudu, a nan mun samu ƙuri'u gabaki ɗaya, duk Gawuna suka yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To ina tafe da bayani akan wannan shari'a ta jihar Kano da take gudana, kuma muna godiya bisa addu'o'i da muke samu daga mutanen jihar Kano, malamai, 'yan kasuwa da kowa da kowa, inda ake son barka, ake addu'a akan Allah ya kawar da wannan gwamnati, wannan gwamnati mara amfani wadda ta zo ta cunkusa wa mutane, al'ummar jihar Kano, abubuwan da ba za su taɓa mantawa da abin nan ba. To shine muke addu'a Allah ya kawar da su, kuma Allah ya karɓi addu'ar mu. Kuma alhamdulillah, nan da zuwa Juma'a in Allah ya yarda za a ji sabon labari. In Allah ya yarda za mu raka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna gidan gwamnatin Allah ya yarda.
To amma su wancan tsagi ba suna cewa abubuwan da suka yi a 'yan watannin da ba su wuce 7 ba ya shafa naku na shekara 8, amma kuma kana cewa baka ga wani abin da suka yi ba.
Tabbas sun yi abubuwa, sun yi abubuwa mana, ɓarna ce. In ban da ɓarna babu abin da suka yi. Ka ɗauko min abu ƙwaya ɗaya da suka yi a jihar Kano, ƙwaya ɗaya ina buƙatar su kawo min shi.
Yanzu ana maganar an kai 'ya'yan talakawa ƙasashen waje domin su yi karatu, abu ne da ya shafi wai al'ummar jihar Kano bai ɗaya, kuma ga wani cunkoso da za a rage a wasu shataletale da suke jihar Kano. Ba ku kalli waɗannan abubuwa ba?
Kasuwancin cikin gida ne. Makarantar da aka kai yaran ƙasashen waje, idan ma yau baka sani ba, yau bari ka sani, makarantar Madugu ce. Kasuwanci suka yi, business suka yi a tsakaninsu, ba wai ɗiban mutane aka yi a ra'ayin kansu suka kai su wannan ƙasar wajen ba. Makarantar Indiya aka kai yara.
To amma ana ganin wai 'ya'yan talakawa ne waɗanda ba don wannan abun ba ba za su samu damar zuwa.
'Ya'yan talakawa, ka ɗauko min Ka ɗauko min ƙwaya ɗaya daga local government ɗinka wanda yake ɗan talaka ne, ba ka da shi. In dai ka kawo min wanda yake local government ɗinka mutum ɗaya, zan baka ₦100,000.
Yanzu a kwanan nan mun ga fa shataletale har wajen guda uku ko biyu wanda ake ganin cewar za a rage cunkoso, za a yi gada. Yanzu wannan ba ci gaba ba ne?
Kano ba ta buƙatar gada. Kano yanzu mu mun ci gaba, duk abin da muke nema an riga an mana shi, ba ma buƙatar gada. Yanzu mu abin da muke buƙata kawai a je a raya ɓangaren da su kansu ba su da wannan gadar, karkara, wa'anda daga nan ƙuri'an ma take fitowa. Mu musamman mu APC a ɓangaren karkara ɗin nan, wallahi nan muka ɗan samu ƙuri'u. Duk dai a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano ɗin an yi kare jini biri jini. To amma a ƙwaryar wannan ɓangaren ya yake suna Kano ta Arewa, Kano ta Kudu, a nan mun samu ƙuri'u gabaki ɗaya, duk Gawuna suka yi.
Suna kallon cewar yawanci maganganun da kuke fitowa kuna yi propaganda ce, amma abin da ake gani a zahiri cewar su ne za su yi nasara.
Duk abin da ɗan APC zai faɗa ba propaganda, saboda ɗan APC iya da hankali. Ɗan APC ba za ka ga ya fito ya ga kayi posting, ya zo kan posting ɗinka ya ma comment ya zage ka ba. Babu. Ka ɗauko min ɗan APC ƙwaya ɗaya mai hankali, aƙili, wanda ya san me yake, wanda zai fito ya zagi ɗan Kwankwasiyya, wa'annan mutanen da su kansu ba su san ma mutuncin kansu ba. Malamai sun gaya musu gaskiya ba su ɗauka ba. Alƙalai sun gaya musu. Ina da tabbacin cewa wannan turancin da ake a wannan kotunan gabaki ɗaya ma ba ji suke ba. Inda suna ji ana gaya musu gaskiyar abin da yake faruwa, wallahi sun san Abba ya tafi.
Ai da yawa suna cewa abin da yake faruwa daban, abin da kuke zuwa kuna fassarawa al'umma mabiyanku daban.
Su to idan a ajiye ma abin da yake faruwa daban, abin da muke fassarawa daban. In dai mai hankali ne a jihar Kano yake ko a ƙasar Najeriya yake, ya ga kotu ta farko mu muka yi winning.
In propaganda ce ma yi winning a wannan propaganda din, ai ba zai yiwu ba. Tunda alƙalan nan ba tsoron mu suke yi ba. Aiki suke tsakanin da Allah, ba wai aiki suke yi wa APC ba. Aiki suke yi na ƙasa, ba wai aiki suke wa jam'iyyar APC ba, ruwansu da kowace jam'iyya. Ka gani? To amma ga baki ɗaya su suna zuwa su yaɗa propaganda, su ta zage-zage. Wannan ba siyasa ba ce.
Suna yawan faɗar cewar taƙamarku shine sama, kuma saman ma sun gano lagonta, don haka za ku sha mamaki idan aka je ga ƙarshe.
Sama Sama ai ga baki ɗaya ritaya, ai an yi wa Tsula ritaya a siyasa ma, a siyasar jihar Kano an mai ritaya. Wa yake maganarsa? Muna nan da kai, ni zan jagoranci binne Kwankwasiya a jihar Kano. Ni ne nan zan jagoranci a binne ta. An gama da ita, an gama da babunta. Wa yake da su?
Kada ka cika baki kuma fa daga baya ta zo ta sauya zani.
Ko ɗaya, ai duk mai hankali a jihar Kano, malaman jihar Kano suna ta addu'a, kuma APC suke wa addu'a. Ba wani wanda zai taho in dai mai kishin jihar Kano ne ya ce zai goyi bayan wannan gwamnati. Ta zo ta rusa mutane, ta ci zarafin mutane. Akwai wani bidiyo da na taɓa gani kwanaki, wai waye a wata unguwa wai Salanta. An kama wani an dake shi an faffasa mai jini jiki. Ya zo iya ta maganganu. Wannan maganganun nasa ko wannan maganganun nasa Allah ba zai ba wa'annan mutanen ba. Allah ba zai ba su ba. Saboda an ci zarafin mutane, an ci zarafin masu mutunci, an ci zarafin malamai. Duk a jihar Kano. Ba mu da jihar ta wuce jihar Kano.
To ai
Sun zo suna wai yaɗa propaganda an ƙwace mulkin jihar Kano za a zo a yi zanga-zanga ko a yi tashin hankali. Babu abin da za a yi. Ba ƙara yi ba.
To ai ana
To haka zalika shi ma wannan karin in an karɓi mulkin nan daga hannun waɗannan azzaluman mutanen, wallahi babu abin da za a yi. Kano za ta zauna lafiya, lafiya ƙalau muke.
Amma ana ganin akwai ƙalubale da za ku tunkara, duba da wai suna cewa al'ummar jihar Kano ga wannan gwamnati tasu ita suke so.
Wannan gwamnatin cushen ƙuri'a ko me? Kai yanzu cushen ƙuri'a kake buƙata? Cushen ƙuri'a kake buƙata? Alƙalai suna fa magana za su yi maganin abin ne a faɗin Najeriya. Ba wai cewa suke za su yi maganin abin a jihar Kano ba. Ba wai a jihar Kano, a faɗin Najeriya. Kaga wannan abin sun samu a cikin tashin hankali. Yanzu zaɓen jihar Kano daban za a dinga yanzu.
To kuma daga ɓangaren ku ana ganin akwai ƙalubale da za ku ci gaba da fuskanta, duba da wai akwai waɗanda suka ci wa wannan gwamnati buri, ko da a ce ma shi Gawunan ya zo.
Gawuna ai gwamnati za a yi ta mutunci. Gwamnati za a yi ta mutunci. Gwamnati za a yi ta girmama kowa da kowa. Za a girmama malamai. Kasuwancin jihar Kano inda ya mutu a yanzu zai dawo. Muna nan da kai za ka ce na gaya ma wannan magana.
Kuna maganar kasuwanci ya taɓarɓare, ana ganin kuma kamar wato ita gwamnatin taku tun ta baya ita ce ta tsaga abubuwan ba bisa ƙa'ida ba, kuma suka yi alƙawarin idan sun zo za su warware abubuwa.
A ajiye sun yi abubuwa ba bisa ƙa'ida ba. Gawuna kaf a cikin jihar Kano, a cikin waɗanda suka tsaya takarar gwamna, ba wanda ya kai shi gogewa, ko da Kwankwason ne bai kai Gawuna gogewa ba. Mutumin da ya yi rayuwa da Ganduje, farko ka yi rayuwa da Kwankwason kansa, ya zo ya yi rayuwa da Shekarau, ya zo kuma ya yi rayuwa da Ganduje, ya samu gogewa.
To amma shi Kwankwason da kake magana,
Mulkin jihar Kano experience yake buƙata.
Shi Shi Kwankwason da kake magana an ga ya yi gwamna har sau biyu, ya zo ya riƙe minista.
Ka gane?
To duk waɗannan
Ya yi gwamna dai daban-daban. In ana ma maganar waɗanda suka yi gwamna a jere sau biyu baya ciki. Ai baya ciki. Ai ba a maganarsa. Kuma ritaya Ganduje ya mai ritaya a siyasa. Cewa yake ai shi zai sa, shi yake sawa, shi yake cirewa. To yanzu gashi ba a je ko ina ba. Allah fa baya bari yanzu sai an je lahira. A duniya yake nuna ma abin da kai. A duniya Allah ya nuna musu ƙarshen su. Suna tunanin shi yake sawa, ya ce zai naɗe ƙafa wandonsa ya dawo jihar Kano ya sa wanda yake so ya cire wanda yake so. Waye shi? Wa yake maganarsa? Maganar nake ma a yanzu Ganduje ya mai ritaya a siyasa. Ai daman ya faɗa, ya ce kafin na tafi sana yi wa wannan mutumin ritaya a siyasa. To gashi ya samu shugabancin jam'iyya na ƙasa. Na ƙasa. Wannan kuma shugabancin jam'iyyar in suna da hankali ba wai 'yan APC kaɗai aka yi wa ba. Duk ƙasa aka yi wa. Mu abin alfaharinmu ne a ce an wa Ganduje shugaban jam'iyya. A cire magana adawa. A Kano ba wanda ya taɓa riƙe wani shugabanci, babban shugabanci irin na jam'iyya sai da Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kuma da yake tunanin wai shine masanin Abuja, wallahi bai san Abuja ba. Lokacin da aka yi Abujan baya nan. Su Ganduje su ne Abuja, su ne Abuja, duk filayensu ne a Abuja. Wa ya san shi a lokacin?
Da wani saƙo za ka rufe?
Saƙon da zan rufe da shi shine a fito cikin nutsuwa. Al'ummar jihar Kano daman an san mu ladabi da biyayya. A tare Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sabon gwamnan jihar Kano, wanda zai kawo canji, kasuwanci ya farfaɗo, ilimi ya haɓaka, ko ina da kowa, kowa ya alfahari da wannan mulki na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Damuna baki mugunta.